Allah Muhammadu Rasulullahi, yau da gobe kaya Allah. Taho da shiri na Audu mazan yawa.
To ka danna subscribing, ka danna ƙararrawa, za ka dinga samun sababbin wasanni namu na damben gargajiya. Yawwa, ka danna subscribing kamar haka, za ka dinga samun saƙonnin sababbin wasanmu na damben gargajiya. Sannan in ka danna kuma za ka ga ƙararrawa ita ma ta fito daga baya. Kamar haka, in ka ganta ita ma ƙararrawar nan ka danna ta, ga ta nan. Yawwa, danna. In ka danna haka, insha Allahu ni ne naku Musbahu Kano. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, gashi nan mun shigo cikin gidan wannan dambe na jihar Kano yanzu. Yanzu haka ga dambe nan an take tsakanin wato Shagon Sanin Kurna daga ɓangaren arewa, wato shine mai wando green, ga kuma Shagon Kwalabe nan daga ɓangaren Gurmaɗa kamar yadda kuke kallo. A wannan guri dai, kamar yadda kuka saba kuke kallon mu a wannan wasanni na gargajiya kamar da muke kawo muku na dambe. Ba dai damben nan a wannan da kuke kallo a wannan gidan dambe na jihar Kano. Ga dai damben nan, wato dai wannan guri a gashi nan. Ga damben nan tsakanin wato Ziwai da Garkuwar Ebola. Wato Ziwai dai shine daga ɓangaren Jamus, shine wannan ƙato da kuke kallo. Shi kuma wato wancan yaro dai da kuke kallon sa, wato wani sabon dan dambe ne wanda Allah ya kawo mana shi, wato aka yi masa lakabi da suna Garkuwar Ebola. Da Garkuwar Kwastan ne, sai aka canja masa suna saboda an ga yaƙin da yake ya kai, aka sa masa Garkuwar Ebola. To bari mu gani dai yaya damben zai kasance tsakanin wato Dogon Ziwai da shi da yaron nan. To ga dai nan ayya, ya bige shi, Dogon Ziwai ya bige shi kamar yadda kuke kallo. Masu kallo, kamar yadda kuke kallo, ga damben nan an take tsakanin Shagon Alƙanin Bello daga ɓangaren Jamus da shi da wato ɓangaren kudu, wato wannan yaro shine shagon. Ga dai damben nan tsakanin ɓangaren kudu da Jamus.
Aikin da na
Idan kai gama sai su dawo wajenka. Na gaya maka, idan kai
To masu kallo, ga dambanan tsakanin wato Mola Mola da shi da wato dan ɓangaren Gurmaɗa. Kamar yadda kuke kallo a wannan guri, za a taka wannan dambe tsakanin ɓangaren Gurmaɗa da Jamus kenan. Mola Mola wato shine daga ɓangaren Jamus kamar yadda
Ka fara jini ɗan Sani sauran rafta. Ka fara gini ɗan Sani sauran rafta. Ai wata maganar sai ka zo ɗan Sani baban Sani. Sansanin Gusau ka zo wani aikin. Sansanin Gusau ka zo wani aikin. Ka fara gini ɗan Sani sauran rafta. Mai jama'a ɗan Sani. Ka fara gini ɗan Sani sauran rafta. Kai tsaye sai mutuwa sai tsufa. Mai jama'a ɗan Sani. Ka fara gini ɗan Sani sauran rafta. Ka fara gini ɗan Sani sauran rafta. Wata magana sai ka zo. Ko doki sai ka zo. Sansanin Gusau ka zo wata magana ta kwana. Sansanin Gusau ka zo wata maganar ta kwana. Sansanin Gusau ka zo wata maganar ta kwana.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, ga dambe nan an take tsakanin Autan Bahagon Musa da shi daga coronavirus. Ga dai damben nan kamar yadda kuke kallo. Coronavirus shine mai hula daga ɓangaren kudu, kamar yadda kuke kallo. Ga dai damben nan a wannan guri, yanzu an take shi a wannan gida na gidan jihar Kano. Ga dai damben nan.
Ga wani kaya ya yo, ga wani kayan ya sauke. Shi ba a kyauta ya kurba ne.
Dai damben nan an koma tsakanin wato Autan Bahagon Musan Kaduna da shi da Coronavirus. Coronavirus dai shine mai hula, kar ku manta. Ga dai damben nan kamar yadda kuke kallo.
Ake ana suka akwati na guda 10 shi kaɗai. Akwatuna guda 10 sara suke, suna suka shi kaɗai. Akwai Allah ba akwai mutane ba, dan akwai mutane ne ko ruwa ba sha ba.
Wallahi kuma su ba ina ganin wani aiki a can. La ilaha illallah, wani aiki nake gani a can kuma ya ga aikin. Wallahi tallahi ina dubawa ina gani ka san akwai professional.
Zan waina gani.
Musa an raba saboda na ganin maka.
Fara ake.
Ai baban na wani ba ke alƙur'an ba na wani.